لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya dace da 5 ga watan Muharram, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 3 ga watan 8, shekara ta 2022 miladiya. Zama na 32 a cikin ci gaba da karatun wannan littafi mai girma na Bulugul Marami, wallafar Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, za mu ɗora karatu ne a cikin sifatu salatin nabi. Insha Allahu kuma za mu tashi ne akan hadisin Aisha radiyallahu anha, as-siddiqatu bintu Siddiq. Malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha, ruwaya daga Aisha Allah ya ƙara yadda da ita, qalat tace, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, ta ce manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance yana faɗa fi ruku'ihi wa sujudihi, a cikin ruku'unsa da sujjadarsa yana wannan zikiri ɗin, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli. Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, Allahumma ya Allah, rabbana Ubangijinmu mahaliccinmu mai rayar da mu in ya so ya kashe mu, wanda yake azurta mu in ya so ya tsiyata mu, shine rabbana wa bihamdika, godiya kuma ta tabbata a gare ka, Allahumma ghafirli, Allah ka yi gafara a gare ni. Hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Malamai suka ce wannan hadisin kai tsaye yana nuna daga cikin addu'o'i ko kuma azkarus sujudi war ruku' akwai wannan zikiri din, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghfirli. A wata ruwayar, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaya ta hanyar Aisha ɗin radiyallahu anha, ta ce tun bayan saukar iza ja'a nasrullahi wal fath, tun lokacin annabi bai ƙara yin sallah ba face sai yayi wannan zikiri ɗin a cikin wato ainihin sallarsa, yana riƙo da abin da annabi ya gaya masa, Allah kai ya sanar da shi cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, to fasabbih bihamdi rabbik, shine din faɗin sa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, shine kuma faɗin sa allahumma ghfirli. Allah isa an gane. Malamai suka ce in ka kalli wannan hadisin da muka karanta da hadisin bayan sa ruwayar Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku girmama Allah a cikin ruku'i, a cikin sujjada kuma ku kai matuƙa wajen addu'o'i da roƙon Allah, faqaminun ayyustajaba lakum, ya cancanta ana sa rai Allah ya amsa muku. Malamai suka ce to wani zai iya fahimtar cewa ashe a cikin ruku'i ba a addu'a, zikiri ake kawai, girmama Allah ake, a cikin sujjada kuma addu'a ake yi. Malamai suka ce to wannan hadisin da Alhafiz Ibn Hajar ya biyo baya da shi yana nuna ma halaccin yin addu'a a cikin ruku'i, kuma yana nuna ma halaccin yin tasbihi a cikin sujjada. Kamar yaya? Saboda zikirin ana yin sa a cikin ruku'u, ana yi a cikin ruku'i, to ƙarshen zikirin kuma addu'a ne, Allahumma ghfirli. To wannan ya nuna halaccin addu'a kenan a cikin ruku'u. Sannan zikirin ana yin sa a cikin sujjada, to in ka kalli farkon zikirin kuma tasbihi ne, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Allah isa ‘yan uwa suna tare da an gane.
Malam ya ce wa ana bi Hurairata radiyallahu an, ruwaya daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ice. Sayyidina Abu Huraira ice kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance, idza qama ila salati, idan ya tashi ila salati zuwa ga sallah, bi ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi sallah, yukabbiru hina yaqumu, yukabbiru hina yaqumu takbiratul ihram, wanda bayani ya gabata, ruwayoyi da suka gabata cewa takbiratul ihram kam wajibi ce. Allah isa ana ganewa, da ita ne ake shiga sallah, ita ce mabuɗin sallah, wanda bai yi ta ba bai shiga sallah ba. Wannan zai baka mamaki dangane da wanda suke zuwa su tarar da liman a ruku', su taho da sauri, suna zuwa su antaya cikin ruku'i. To yayin da ka tafi wannan ruku'in ka ce Allahu akbar, wata kabbara kai? Takbiratul ihram. Idan takbiratul ihram ne kam a tsaya ake yi, ina jin an gane. Kai kuma wannan kabbarar kana tafiya cikin ruku'i ka yi ta, wal qiyamu laha, ka bar wal qiyamu laha kenan. Ka gane? An fahimci wannan? To kaga kenan wanda ya haka ashe bai shiga sallar ba, yana ƙoƙarin samun wata raka'a kar ta kubce mar, sai sallar ta kubce masa gaba ɗaya, saboda ƙarancin ilimi da kuma rashin aiki da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma yukabbiru hina yarka'u, sannan sai kabbara yayin da yake yin ruku'i. Idan ya tafi zuwa ga yin ruku', ya baro tsayuwa, ana ganewa, kafin ya je cikin ruku'in yake yin kabbara, shine wa yukabbiru hina yarka'u. Wannan kabarbarin da za mu faɗa daga kaza zuwa kaza, malaman fiqh suna ce da su takbiratun naqli, takbiratun naqli, kabarbari na fita daga wani aiki zuwa cikin wani. Lokacin da kake tsaye kai karatu ka gama, za ka tafi ruku'i, ai ka gama wani aiki ne za ka shiga wani, to sai ka yi kabbara. Shi yasa ake ce da su takbiratun naqli, kabarbari na ciruwa daga wani aiki zuwa wani aiki. Suka tattauna to menene matsayinsu, wasu kam a cikin malamai suka ce wajibi ne, ina jin an gane. Wasu kuma suka ce a'a, mustahabbi ne. Saboda me? Suka ce saboda ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarci almusi'u salatihi, wannan musi'u salatihi bai umarce shi da ya wa'annan kabarbarin ba. To kwada wajibi ne, annabi ba zai ɗaga ƙafa ba a wannan gaɓar sai ya mar bayani. Wasu malamai suka ce a'a, in kun koma cikin ruwaya ta wannan hadisin a cikin Sunan Abi Dawud, za ku tarar annabi ya ma umarni ya wannan kabarbari din. Kenan har yanzu suna nan a matsayin me? Wajibi. Sannan kuma annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, haka aka ga annabi yana sallah, bai taɓa canjawa a haka ba, kuma ya ce ai sallah yanda aka ga yana sallah, saboda haka wajibi ne wa'annan kabarbari din. Du ɗaya ne, annaqli al-intiqal, ana ganewa. Thumma yukabbiru hina yarka'u, thumma yaqulu sami'a Allahu liman hamida. Thumma, sannan kuma ya ƙulu, sai ya ce sami'a Allahu liman hamida. Wannan gabar da Allah a kula da ita. Da yawa za ka ga a manyan masallatai, wani masallacin ma na sunna, abin mamaki, limami yana jan ku sallah, in ya zo ɗagowa daga ruku'i sai ka ji bai iya faɗar sami Allahu liman hamidahu ba, sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, ko ya ce wani abu dai haka, ko sami Allahu liman hamdahu. Amma yanda yake a ruwayar sami Allahu liman hamidahu, wazanin fa'ila ne, an gane, sami Allahu liman hamidahu. Malamai suka ce wannan kam yana faɗa ne, gashi na a hadisi, hina yarfa'u, Yayin da yake ɗago sulbahu, gadon bayansa, minar ruku'i, daga ruku'i. Bi ma'ana annabi yana faɗan sami Allahu liman hamida yayin da yake ɗagowa daga ruku'u. Malamai suka ce, to wannan yaya labarin liman da wanda ike bin liman? Suka ce ai kowa sai ya faɗa. Annabin na limamai ne kaɗai? Eh? Na limamai ne da mamu ko? To kowa sai ya faɗi sami Allahu liman hamida. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce, wa huwa qa'imun, yana tsaye. Allah ya sa kuna gane lissafin. Yanzu ba yana cikin ɗagowa daga ruku'i ba, ya baro ruku bai zo ya tsaya ba, zai ce sami Allahu liman hamida. To yanzu ya ɗago ya tsaya. To idan ya ɗago kuma ya tsaya, summa ya ƙulu wa huwa ƙa'imun, sai ya faɗa yana tsaye, rabbana wa lakal hamd. Rabbana wa lakal hamd. Me rabbana wa lakal hamd take nufi? Tana nufin rabbana ata'naka wa hamidnak. Ya Ubangijinmu, mun maka da'a kuma muna godiya a gare ka. Shine rabbana wa lakal hamd. A wata ruwayar rabbana lakal hamd, babu wawun din. Abu Huraira ice thumma yukabbiru, sannan sai yayi kabbara, hina yahwi sajida, hina yayin da yahwi ya yunƙura ya tafi, sajidan yana mai sujjada, shi ma sai ya kabbara. Bin sallar yake a hankali, yanzu ya ɗago daga ruku'i kam sai kuma me? Sai sujjada. To yayin da ya tafi sujjada, ya baro tsaiwa bai je cikin sujjada ba a tsakanin nan, yukabbiru, sai ya yi me? Kabbara. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, ay min as-sujudi. Thumma yukabbiru, sannan sai ya kabbara, hina yarfa'u ra'sahu, lokacin da yake ɗago kansa daga sujjada. An gane? Thumma yukabbiru hina yasjudu, as-sajda as-saniya kenan. Sai kuma ya ƙara yin sujjada lokacin da ya tafi sujjada ta biyu. Yawwa. Summa yukabbiru hina yarfa'u, ay min as-sujudi. Thumma yukabbiru, sannan sai ya kabbara, hina yarfa'u min as-sajdati as-saniya. Sannan kuma sai wato ainihin yayi kabbara yayin da yake ɗagowa daga sujjada ta biyu. Thumma yaf'alu dhalika fi salati kulliha. Thumma, sannan yaf'alu dhalika, yana aikata haka, fi salati kulliha, a sallarsa baki ɗaya. Haka ya ce, a sallarsa baki ɗaya. To a nan wajen akwai wata ribar kafa, ina jin an gane, wadda kusa ce ga wanda suke ganin ba wajibi ba ne karatun Fatiha a bayan liman. Suke cewa wasu daga cikin suka ce in ma zai zama wajibi sai dai ya zama sau ɗaya a sallah, saboda annabi cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Suka ce kaga kenan a cikin sallar gaba ɗaya in ka karanta sau ɗaya shikenan. Malamai suka ce a'a, la salata a nan ana nufin la raka'ata, babu wannan raka'ar da baka karanta mata Fatiha ba. Raka'ar farko baka yi Fatiha ba, babu ita. Ta biyu baka yi Fatiha ba, babu ita. Haka za a yi ta tafiya. To wannan hadisin yana tabbatar da wannan maganar da aka ce thumma yaf'alu dhalika fi salati kulliha, sannan sai ya aikata haka a cikin sallarsa gaba ɗaya. Sallah ake nufi ko raka'o'in sallah? Raka'o'in sallah ake nufi. Ana nufin thumma yaf'alu dhalika fi raka'ati salati kulliha, sai ya aikata haka a cikin raka'o'in sallarsa baki ɗaya. Ana ganewa? Wa yukabbiru hina yaqumu min ath-thintaini ba'da al-julus. Wa yukabbiru, sannan yana yin kabbara, hina yaqumu, yayin da yake miƙewa, Min thintaini, daga raka'a ta biyu. Idan kam ya raka'a ta ɗaya, ya raka'a ta biyu, me zai yi kuma? Zaman tahiya. To in ya zauna ya wannan zaman tahiya, in ya gama tahiya me zai yi? Miƙewa. To nan shine gabar da yanzu Abu Huraira yake ba mu labari, wa yukabbiru hina yaqumu min ath-thintaini, yana miƙewa, yana yin kabbara yayin da yake miƙewa daga raka'a ta biyu zuwa raka'a ta uku, minal julusi, ay minal julusi litashahhud, daga zaman da yayi dan yin tahiya. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Allah ya sa an gane. Yawwa. Malam yana jan mu a hankali, yana bin sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba gaba, yana kawo mana ruwayoyi. Idan mun lura, yanzu yana cikin ruku'u ne kuma zai shiga mana sujjada. An gane? Malam ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri, ruwaya daga Abu Sa'id al-Khudri, ruwaya daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala ice, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance, idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, idan ya ɗago kansa daga ruku'i, qala sai ce, Allahumma rabbana lakal hamd mil as-samawati wal ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abdun, Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana't wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Mu dawo, wannan zikiri ne na bayan an ɗago daga ruku'i an tsaya ake wannan zikirin. Ga yanda zikirin yake: Allahumma rabbana lakal hamd. Ruwayar ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri ce, kuma ruwayar tana cikin Sahihu Muslim. Amma in ka koma ruwayar a cikin Sahihu Muslim, za ka tarar ruwayar Abu Sa'id al-Khudri babu Allahumma a ciki. Ina jin an gane. Babu me? Babu faɗin Allahumma, kawai yanda take, rabbana lakal hamd, rabbana lakal hamd mil as-samawati wal ard ila akhiri. An gane? Amma akwai wata ruwayar ɗin a wajen Imamu Muslim ɗin ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas, ita ce mai Allahumma a ciki, ita ce mai Allahumma rabbana wa lakal hamd. An gane wannan? Mala a annabi yake cewa, Allahumma, ya Allah, rabbana, Ubangijinmu, na fassara Ubangijinmu a baya gurare daban-daban, lakal hamdu, godiya baki ɗaya taka ce. Duk wasu kalmomi na yabo da kirari da jinjinawa naka ne. Mil as-samawati wal ard. A ruwayar Abdullahi ɗan Abbas, mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma. An gane? A ruwayar Abu Sa'id da take gabanmu kuma, mil as-samawati wal ard. Wannan godiyar da za ta tabbata a gare ka cikin sammai da cikin ƙasai. A ruwayar Abdullahi ɗan Abbas, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Godiyar da za a ɗebo ta a tara ta Allah, yawanta cikin sammai, cikin ƙasai da cikin abin da yake tsakanin sammai da ƙasai. Wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Allah kuma cikin abin da ka ga dama bayan sammai da ƙasai ɗin da abin da yake tsakaninsu. Bi ma'ana godiya mai mara iyaka, malala gashin tinkiya ko?
Wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla thana'i wal majd. Ahla thana, ai anta ahlu thana'i, kai ne wanda ka cancanta a yi yabo a gare ka. Shi isa idan ka je kana yaban wani ba Allah ba, Allah yake kishi. Ina jin an gane. In ana yaban ka kai ma ba a wani yana yaban ka kana jin daɗi, to Allah zai yi kishi ya kuma tona asirinka ya nuna wa mutane ɗaya ɓangaren naka. Ina jin an gane. Shi isa wani zikiri ake yi idan mutum ya yabe ka? Allahumma la ta'khudhni bima yaqulun. Allah kar ka kama ni da abin da suke faɗa na yabo a gare ni. Waj'al li khairan mimma yadhunnun. Allah ka sanya ni mafi alkhairi fiye da yadda suke zatuna. Waghfir li ma la ya'lamun. Allah ka yafe min abin da ba su sani ba na ɗaya ɓangaren. Ina jin an gane. Amma baka wannan zikirin ana yabanka kana jin daɗi kana ɗaga gashin gadon bayanka, to Allah zai buɗe musu ɗaya shafin sai su gane ashe lallai Allah ne ahlas sana'i wal majd. An gane? Ahlas sana'i wal majd, anta Ahlus sana, kai ne wanda ka cancanci yabo ya Allah. Me almajdu? Ai al'azamatu wa nihayatu sharafi. Allah kai ne mafi girma kuma mafi ƙololuwar ɗaukaka, shine almajd, ahlas sana'i wal majd. Ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun. Ahaqqu ma qala al-abd, wannan zancen shine mafi cancantar abin da bawa ya faɗa ko zai faɗa dangane da Ubangijinsa. Wa kulluna laka abdun, baki ɗayanmu kuma bayi ne a gare ka. To sai tattauna ta zo, wannan zancen wanne zance? Faɗinka Allahumma rabbana lakal hamd a mil as-samawati wal ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, wannan ne mafi cancantar zancen da bawa zai faɗa ko kuma abin da zai zo a gaba? Wasu malamai suka ce wancan zancen da ka faɗa na baya shine a haƙƙu ma qala al-abd. Wasu malaman suka ce a'a, abin da zai zo a gaba shine a haƙƙu ma qala al-abd. To gaba ɗayan da na gaban da na bayan duk a haƙƙu ma qala al-abd ne fi haƙƙi rabbihi, shine mafi cancantar abin da bawa zai faɗa a cikin haƙƙin ubangijinsa. Annab sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin zikirin wa kulluna laka abdun, baki ɗayan mu bayi ne a gare ka. Wannan kuma ƙusa ce akan aƙidar wahdatul wujud, akan aƙidar waɗanda suke ganin shehunansu alloli ne. Annabi ya ce wa kulluna laka abdun, baki ɗayan mu bayi ne a gare ka. Wanda ya zo ya ce wani ba bawa ba ne, ballantana bayan ya cire shi daga matsayin bautar ya kai shi matsayin Allah, wannan kam yana ƙaryata manzon da aka aiko mar ne, yana ƙaryata littafin da aka saukan mar, kuma yana ficewa ne daga cikin musulunci. Allahumma la mani'a lima a'taita. Allahumma ya Allah, la mani'a, babu wani da ya isa ya hana, ya yi hani lima a'taita, dangane da abin da ka bayar. Allah ya turo arzikinka, ya turo wani rabo a gare ka, wani ya tare ya ce ba za a bayar ba, a wannan kuma ba zai yiwu ba. Idan ka fahimci wannan, za ka ringa rayuwa fi rahatil bal, hankalinka a kwance, baka damu ba. Ka san Allah ya turo da rabanka, wallahi sai ya zo. Babu wani kwastam, ba wani ɗan Karota da zai tare motar a hanya. Ina jin an gane. Yawwa. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la mu'tiya, babu kuma wani da ya isa ya bayar lima mana'ta, dangane da abin da ka hana. Ka hana wani ya bayar, wallahi bai isa ba. Shi isa Bahaushe ya ce idan Allah bai so ka da arziki ba, in aka ɗauke ka Aka tsillima ka a tandin mai, haka za a tsamo ka kamas, baka dangwalo komai ba. Shine wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi. Wala yanfa'u, ba zai amfanar da dhal jaddi, ma'abocin wata falala, falala ta dukiya, falala ta dangi, falala ta iyali, falala ta lafiya, falala ta mulki, wani matsayi shine zaljaddi, ma'abocin wata falala, falalarsa ba za ta amfane shi ba minka, daga azabarka, matuƙar ya saba maka. Wala yanfa'u zaljaddi minkal jaddu, aljaddu, falalan nan tasa ba za ta iya amfanarsa ba idan ka danƙe shi, matuƙar ya gamu da kai yana mai saba maka. Menene zai amfane shi kaɗai? Illa man atallaha bi qalbin salim, wanda ya je wa Allah da tsarkakakkiyar zuciya, yana mai ɗa'a ga Allah, yana aiki na gari, wannan aikin nasa kaɗai shine zai amfane shi. Wannan hadisin kuma ruwaya ce ta Imamu Muslim. A zikiri ne daga cikin zikirai da ake yi bayan an ɗago daga ruku. Malam ya ce wa an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, ruwaya daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas. Ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa ice umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Umirtu, an umarce ni, in ji manzon Allah. Manil amir, waye ya umarnin? Allah subhanahu wa ta'ala shine yake umartar manzon Allah. Umirtu, an umarce ni, an asjuda, na yi sujjada, ala sab'ati a'zumin, akan gabbai guda bakwai. Su waye wannan gabbai guda bakwan? Ga su annabi zai yi bayani sallallahu alaihi wasallam. Ya ce alal jabahati, abu na farko akan goshi, wa ashara biyadihi ila anfihi, sai ya nuna hancinsa. An umarce ni da na yi sujjada akan gabbai guda bakwai. Na farko sai ya ce goshi, sai kuma ya nuna hancinsa sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta wannan hadisin da ku a cikin Umdatul Ahkam. To menene zai wato fito mana da wannan fili idan muka koma ruwayar Imamun Nasa'i, wadda take ta hanyar Sufyan bin Uyayna, yake cewa qala lana Ibn Tawus wa wada'a yadayhi ala jabahatihi wa amarraha ala anfihi, sai ya ɗora ɗan yatsansa a goshinsa sai ya haka. Ina ja an gane. A wata ruwayar ya ce wa hadha udhun wahid, ita wannan gaba ce guda ɗaya, bi ma'ana da goshi da hanci gaba ce guda ɗaya. To fuqaha'u sai suka kwance jakarsa a nan gurin a tattauna. To kenan idan ka zo sujjada akan goshinka ake nema kai sujjada, ko akan hancinka za ka yi sujjada, ko a dubi? Babu wanda abu malaman da suka faɗa. Suka ce a goshi, wasu suka ce akan hanci, wasu suka ce a'a dubiyin. Imamu Abu Hanifa, wanda yau Hanafiya zami, yake cewa idan kai a goshi yayi, idan kai akan hanci ma yayi. Saboda me? Saboda wannan hadisin ruwayar Imamun Nasa'i, ya ɗora ɗan yatsansa a goshi ya jawo shi kan hanci, da goshi da hanci abu ɗaya ne. Ina jin an gane. Amma wanne ne akmal, mafi cika? Ka yi akan goshinka da hancinka. Ana tare da ni? Yawwa. Wa ashara biyadihi ila anfihi. Wal yadaini, ga gaba ta biyu da ta uku, gaba ta biyu da ta uku. Wal yadaini ay wal kaffaini, wal yadaini da hannaye, amma ana nufin wal kaffaini da tafukan hannu. Za a ɗora tafukan hannu a ƙar. Ina jin an gane. Za mu karanta ruwaya a gaba. In an ɗora tafukan hannu a ƙar ɗin, buɗe yatsun ake? A'a, haɗe su ake guri ɗaya don su kalli alƙibla. Ina jin an gane. To ballantana kuma ka haɗe ɗin kai musu haka.
Kaga kana yin haka, na ɗaya ka karkatar da su alƙibla, kuma duk wanda ya haka dole ya saba wa hadisin da za mu karanta a gaba da ya hana maƙale hannunka yayin sujjada. Ana ganewa? Yawwa. Mun samu gaba uku ko? Wa rukbataini, da gwiwoyi guda biyu. Gaba ta huɗu da ta biyar kenan, gwiwoyinka za ka yi sujjada a kai. Wa atrafil qadamaini, da gyaffan yatsunka. Ina jin an gane, ka kafe yatsunka na ƙafarka a ƙar, ka bankara su ta yadda yatsun ƙafarka za su kalli alƙibla. An gane? Kenan ba zuwa za haka za ka sa yatsun ƙafarka ka haɗe ƙafar haka. Ina jin an gane. Ba zuwa za ka yi ka yi haka da ƙafafuwanka wai kana sujjada ba, ta kalli kudu da arewa. A'a, yatsunka za su kalli alƙibla. Wannan wato ainihin gaɓoɓi guda bakwai kenan. Malamai sun tattauna wajibi ne yin sujjada akan wa'annan gaɓoɓi ɗin. Eh, alƙaulun rajih, maganar da tafi ƙarfin dalilai, wajibi ne, saboda wato ainihin abin da annabi ya ce umirtu. Ina jin an gane, in aka yi annabi umarni a cikin wata ibada, da mu da shi hukuncin mu ɗaya, sai idan nassi ya keɓance shi, hukuncin sa ne shi kaɗai. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. To kun ga malam ya gama mana da ruku', ɗagowa daga ruku'i ko? Yanzu ya zo ya koya mana yanda ake sujjada. Yana koya mana yanda ake sujjada. Ya kawo hadisi a dunkule, zai kuma bi ta filla-filla. Malam ya ce wa an ibni Buhaina, ruwaya daga Ibn Buhaina. Ibn Buhaina sahabin annabi ne, sunansa Abu Muhammad Abdullahi bin Malik bin al-Qashb. Ita wannan da aka ce da shi Ibn Buhaina, ita Buhaina ɗin mahaifiyarsa ce. Imam al-Bukhari a cikin littafinsa at-Tarikh ya ce yana cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Abu Hatim Razi shi ma ya ce lahu suhba, shi ma ya ce sahabi ne, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, kana ya kasance idza salla, idza salla, a wata ruwayar ta Imam al-Bukhari kuma idza sajada. Me bambancin idza salla da idza sajada? Idza sajada abin da zai biyo baya yana magana ne kawai a cikin sujjada. An gane? Idza salla yana magana ne a cikin sallar baki ɗayanta. Allah ya sa an gane. Kana idza salla, ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai salla ko yana salla, farraja baina yadayhi, yana buɗe tsakanin hannayensa. Yana buɗe tsakanin hannayensa. Me ake nufi yana buɗe tsakanin hannayensa? Ka koma ruwayar idza sajada, idan yayi sujjada, farraja baina yadayhi. Ba haka yake sujjada Allahu akbar ya maki hannu ba, farraja yana buɗa su, shine farraja haka. A wata ruwayar ta Ummu Salama ko waninta tace, ko Ummu Habiba tace, idan annabi ya buɗa hannunsa a sujjada, ice tace akuya ko tunkiya za ta iya zuwa ta wuce ta nan. Ina jin an gane. Yawwa, to farraja baina yadayhi hatta yabduwa bayadu ibtaihi, hatta yana buɗawa ta kai matuƙa har ta kai yabduwa bayadu ibtaihi, hasken hammatarsa ya bayyana. Malamai da bin kwakwafi sai suka ce to kenan babu gashi a hammatar annabi, shi yasa aka ga hasken hammatarsa? Haka wasu suka ce ba gashi, wasu kuma suka ce a'a, wannan baya lazimta haka. Za ta iya yiwuwa ana nufin sai an ga hasken gefen inda ba gashin. Ina jin an gane. Sannan wannan hadisin zahiri ne akan halaccin yin sallah da riga amles, riga mai yankakken hannu. Hammatar namiji Ba al'aura ba ce. Ina jin an gane. Don ku ga annabi yana sujjada ana ganin hasken hammatarsa. Hadisin yana nuna mana yadda yake kai matuƙa wajen buɗa yatsunsa, a kai buɗa dantsansa kar ya maƙala shi a jikin kwiɓinsa. Hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. A wata ruwayar, akai a wata nuskar ta hannunku, wataƙila wani a littafinsa ya gani, kana idza salla wa sajada, ko babu mai ita? Akwai? Ba mai idza salla wa sajada? Akwai ko? A wasu nuskokin na Bulugul Maram zaka ga kana idza salla wa sajada, ya kasance idan yayi sallah yayi sujjada. To gaba ɗayan a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Imamu Ahmad da suka yi ruwayar hadisin, babu inda ya zo da wannan lafazin iza salla wa sajada. Ina jin an gane. Ya zo dai a wata ruwayar iza salla, ya zo kuma a wata ruwayar iza sajada. Kai ka ce Imamu Ibn Hajar ya haɗa ruwayoyin iza salla ne da iza sajada guri ɗaya a wata nuska. Ina jin an gane. Ko kuma masu kwafa ne suka ƙara, wallahu a'lam. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Wanda a hannunsa kenan akwai kana idza salla wa sajada, to ya san abin da yake gabana shine dahir ko? Yau. Wa anil Bara bin Azib, ruwaya daga Bara'u dan Azib. Bara'u dan Azib shine Abu Amara al-Ausi al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce idza sajadta fa da kaffaika warfa mirfaqaika. Annabi ya ce idza sajadta, idan kai sujjada, fa da kaffaika, ka ajiye tafukan hannunka a ƙar. Kar wani ya zo ya sujjada a gan shi ya sa kansa a ƙar haka, amma hannunsa ya ɗauke. Ina jin an gane, ko yana wani abin da shi. Wannan ba sujjada ya ba. Annabi ya ce idza sajadta fa da kaffaika, ka ajiye hannayenka ay alal ardi, a ƙar. Warfa mirfaqaika, ka ɗaga gwiwoyin hannunka. Me annabi yake nufi? Kar ka zo ka ajiye kafin hannun naka kuma ka sauke gwiwoyin hannunka a ƙasa. Wannan ita ce sujjada da annabi ya hana, kwanciyar kare ko kwanciyar zaki ko abu ya hana a cikin sallah. Amma da kaffaika warfa mirfaqaika, ka ɗaga su haka, shine yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya kamar yanda ya gabata a cikin ruwayoyi. Wannan hadisin rawahu Muslim, ruwayar Imamu Muslim. To yaya me matsayin wannan? Malamai suka ce wajibi, don ko umarni annabi yayi, wal amru yaqtadi al wujub. In annabi yayi umarni, abin nan wajibi ne. Ana tare da ni? To yaya za a yi lokacin da ake sahu? Ya za a yi lokacin da ake sahu? Zai yiwu ka buɗe hannunka? Ba zai yiwu ba ko? Imamu San'ani ya kawo ruwaya cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai wa annabi ƙorafi cewa ya Rasulallah, a cikin sahu, matsi na sahu, muna shan wahala wajen buɗe hannayen nan namu. Sai annabi ya ce to ku nemi taimakon gwiwoyinku, bi ma'ana mirfaƙai ka ɗin ka ɗora su akan gwiwoyinka, ka faika a ƙar. Sai dai hadisin bai sha ba, malamai suka ce bai inganta ba. Yawwa, kenan hadisin ba zai halatta mana saba wannan hadisin ingantacce ba. Amma kuma ya zami? Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iyaka iyawarku a cikin sujjada, ka buɗa iyaka yanda za ka buɗa ba tare da ka cutar da ɗan uwanka ba. Ina jin an gane. Yawwa. To yaya labarin mata? Su ma haka za su buɗe jikinsu ko kuma su za su matse jikinsu?
Sallu kama ra'aytumuni usalli shine asali al-istishab. Asali komai yana nan yanda yake, an annabi ya umarni ko ya zo da shari'a, da maza da mata duk ɗaya ne a ciki. Idan kana so ka cire su sai ka nasi. Sai suka tafi yawo, sai suka tafi cikin almarasil li Abi Dawud na Imam Abu Dawud, sai suka samu wani hadisi ta hanyar Zaid bin Habib cewa annabi ya zo ya ga wasu mata guda biyu suna sallah, suna buɗe jikinsu, sai ce da su a su ringa matse jikinsu, su ba kamar maza ba ne. Imamul Albani ya kwance-kwance a silsila da'ifa ya buge shi, ya bai inganta ba, to a nemo wani. Kenan maza da mata duk ɗaya ne ko? To, mu ci gaba? Yawwa. Malam ya ce, wa Wa'il bin Hujr, ruwaya daga Wa'il bin Hujrin radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, kana ya kasance, idza raka'a, idan yayi ruku'i. Wancan hadisin ba umarnin manzon Allah ba ne, to ga kuma aikin manzon Allah. Farraja baina asabi'ihi, yana buɗa tsakanin yatsunsa. Idza me? Idza raka'a, idan yayi ruku'i, farraja baina asabi'ihi. A ruku'i annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗora tafin hannunsa ne akan gwiwarsu, farraja akan gwiwarsa, farraja baina asabi'ihi, sai ya bubbuɗa yatsun ya danki cinya, ya danki gwiwarsa, ba cinyarsa ba, ba ƙaurinsa ba, gwiwarsa, ya buɗe yatsunsa ya danƙe ta. Allah isa ana ganewa. Wa iza sajada, idan yayi sujjada kuma, damma asabi'ahu, sai ya haɗa yatsun nasa, farraja haka, farraja haka, damma haka. An gane? A ruku farraja, ina buɗawa dan ya danƙi gwiwarsa, amma a sujjada damma, sai ya haɗa tsakaninsu su kalli kuma wato ainihin alƙibla. Rawahul Hakim, Imam al-Hakim ne ruwaya. To wannan hadisin wajibi ne yin hakan ko kuma mustahabbi? Sallu kama ra'aytumuni usalli. Wa an Aisha radiyallahu anha, ruwaya daga uwar muminai, Allah ya ƙara yadda da ita, qalat ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yusalli murabbi'an, rawahu an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah. To akan wannan hadisin za mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.